Kaga abin da nake gaya maka ko? Yanzu idan mutane ne suka gane cewa ni da kai ba mata da miji bane, me kake tunanin zai faru? Tambayar ka nake yi, ko kana son mu jefa kanmu a cikin haɗari ne?
To haɗari nawa muka shiga muka tsallake, balantana wannan. Ni wannan ban ɗauke shi a matsayin wani haɗari ba.
Saboda ka san cewa abin ba kai kaɗai zai shafa ba?
To menene dan ba ni kaɗai zai shafa ba? Kar fa ki manta, ke fa rayuwata ce. Ina son ki da yawa da yawa da yawa da yawa. Ba zan bari wani abu ya dame ki ba, ba zan bari wani abu ya cutar da ke ba. Me naki na damuwa ne a cikin abin nan?
To ya kake tunanin za ka iya kare kanka har ni ma ka zo ka kare ni?
Nabila, in ma tunanin ki wai a kama mu, to ko da an kama mu da ni da ke, ina da hanyar da zan bi in fitar da ke ba tare da kin samu matsala ba. Kina tare da ni, har ki riƙa damuwa, ki wani gigice, har kina yadda jaka. Haba, ni ne fa.
Ka san dole hankali na ya tashi.
Kar ki damu, ɗauki jakarki, ki shiga ki huta. Zan fita, akwai shirin da nake yi. Kar ki damu, mu je ciki, mu je ciki, mu je cikin yin fito.
Farfesu kuma nake.
Ba matsala, ko je na shanu zaki ci za mu.
Kun samu ya mace, sunanta Asma'u.
Kai. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya ba mu ikon riƙe ta kamar yadda muka haifa a cikin mu.
Saboda haka ku riƙe alkawari.
Insha Allah za mu riƙe ta kamar 'yarmu. Ni da mijina fa ba abin da muke buƙata da ya wuce haihuwa.
A baki da matsala. Yarinya za ta samu cikakkiyar kulawa fiye da yadda yake tsammani saboda muna da buƙatar ta. Ni da mai ɗakina ba mu da buri sama da muga muna da ɗa ko ƴa a wannan lokacin. Da haka za ta samu kulawa matuƙa da gaske. Eh, baki da matsala a nan. Ba matsala.
Saboda haka akwai wasu takardun da ya kamata ku je ku cike mana su, akwai wasu ka'idodin da ya kamata a bi. So za mu tashi ku je ku cika mana wayannan form ɗin, sai ku ɗauki yarinya ku tafi da ita.
Kina nufin za mu iya tafiya da ita a yanzu mu zabure ta mi gaba?
Za mu tafi da ita ba.
A ɗauko mana kawai ita yanzu yanzu.
Maman Asma'u, me kike ci na baka na zuba? Tunda dai aka ce za a ba mu, mu je mu cike takardun mu tafi.
Ai ka san ɗaukin 'yar nake, Abban Asma'u.
Ba kuma Maman Asma'u tashi.
Zo mu je, ka san ba zama an ɗaura wa karya aure.
Ai ƙwarai kuwa. Ya ga buɗe kanka.
Lafiya?
‘Yarka na kawo maka. Domin ni na gaji da rainon da babu lada.
Amma mun yi da kiyaka? Ko ba kuɗi kika ce zan baki ba, za ki nisanta da rayuwata har abada.
A haka kamar wayayye ne kai, ashe dolo ne kai? Ka ɗauka cewa rago idan ya ja da baya tsoro yake ji? To idan dai har wannan ne tunaninka, to ka canza. Na ja da baya ne domin in gyara shirina.
Shige ki fice min daga ofis kafin ranki ya ɓaci.
Ba zan shige ba. Duk wannan hargagin naka na banza ne. Ka karɓi ‘yarka da ya fiye maka. Karɓi ‘yarka.
Ba zan karɓa ba tunda na biya ki abin da kika buƙata.
Shikenan, tunda dai ba za ka karɓa ba. Amma na san mahaifiyarka ta yi tsufan da a yanzu take buƙatar jikoki, ko kuma in zagaya in kai wa matarka ta riƙe ta.
Kada ki min haka. Wai ki baki da tausayi ne? Me kika mai da ni ne? Haba Nabila, a tunanina ba mu yi zaman doya da manja da ke. Mun yi zaman mutunci, amma ya za a ki zo ki aikata min wannan zalunci?
Na mai da kai injin ATM ɗina, duk lokacin da na buƙaci kuɗi zan je in iba. Kaga da Allah malam dakata. Ba zuwa ne ka mun wa'azi ba. Idan wa'azi nake so na san inda zan je a mun wa'azi, ba gurin ka ba. Kana ji na ko? Na baka daga nan zuwa kwana 7. Matuƙar baka bani miliyan 5 da na buƙata ba, sai na sanar da duniya halin da ake ciki.
Miliyan 5 fa kika ce? Haba Nabila, ina zan samu miliyan 5? Wa zan je ya bani miliyan 5 in dai ba so kike yi rayuwata ta lalace ba?
Inda kake tunanin kada mutuncinka ya zube, domin ni ka riga da ka zubar min da mutunci na. Ba na fahimtar komai ni sai karatun tsaba. Don haka daga nan na baka zuwa kwana 7.
Idan dai har ba a san halin da ake ciki ba, wallahi tallahi sai na tallata ka a duniya. Kowa ya san halin da ake ciki. Ya sarki uban ƴata. Bari in baka lokaci ka je ka tunani daga nan har rana ita yau. Na barka lafiya. Bye.
Wannan wace irin masifa ce? Kai, haka kawai, ni ban miki komai ba.
Makashinka wanda ya san ka, ashe haka take duniya, makashinka na tare da kai. Makashinka, makashinka, makashinka na tare da kai. Makashi koya yake bil'adam.
Ranka ya daɗe. Lafiya? Ka shigo yau ko sallama ba ka yi ba? Wani abu yana damun ka ne?
In batun zance ake, munafiki ɓuya yake. Duniya kaifi take, mai tsawo ya tsallake. Wasu kuma kuka suke, wasu kuma sun shan take. Makashin ka jikin ka yake, wata ranka kake. Kan tushiya ta ɓaɓɓake, wata ran kuka.
Ranka ya daɗe. Wai don Allah menene yake damun ka? Baka taɓa shigo min a cikin irin wannan yanayin ba. Na maka wani laifi ne? To waye ya ɓata maka rai da har ka shigo da shi cikin gida?
Ba komai, kawai ina da damuwa ne.
Menene damuwanka?
Ba za ki gane damuwar da nake ciki ba a yanzu.
Idan ka yi min bayani zan fahimta mana.
Kin ga, ko na yi miki bayani a yanzu ba za ki fahimta ba. Ki bari sai wani lokacin da zan yi miki bayanin da za ki iya fahimta ta. Ina neman alfarma da ki ara min naira miliyan 5 a kuɗinki.
Miliyan 5?
Eh, su nake buƙata.
Ka yi haƙuri. Kar ka ce na fiye tambaya. Amma me za ka yi da kuɗi har naira miliyan 5? Ina kai ne ka ce ba za ka taɓa karɓar kuɗi daga gare ni ba. Kuma ma ɗazu mun yi lissafin kuɗin da kake buƙata na production na kamfaninka. Ka yi budget ne ka ga ba za su kai ba?
Kin ga, rance fa na nema ba kyauta ba. Idan za ki bani shi kenan, in kuma za ki bani ba fine. Ki ƙyale ni da damuwar da nake ciki. Kin gane?
Bil'adam tsoro yake, tunda sirri an haƙe, makiya murna suke. In batun zance ake, munafiki ɓuya yake. Duniya kaifi take, mai tsawo ya tsallake. Wasu kuma kuka suke, wasu kuma sun shan take. Makashin ka jikin ka yake, wata ranka.
Haba ranka ya daɗe. Yanzu akan damuwar wasu za ka dinga damar min kanka haka?
Ni ba wannan ba ce ba. Na gaya miki ina da damuwa, kuma na gaya miki abin da zai bani mafita da damuwar, amma kin ki aikatawa. Don haka kawai shi ya sa na zo nake tunanin wata mafitar da zan sake bi.
Ka yi haƙuri. Banda abinka, ai dukiyata taka ce. Ka mallake ni ma ballantana dukiyata. Ka yi haƙuri.
Kawai na tambaye ka ne don in san abin da yake faruwa. Ba wai don ka buƙaci wani abu daga cikin dukiyata ba ne. Amma na ga ka ɗau abin da zafi. Ka yi haƙuri. Ka je ka ciri duk yadda kake buƙata. Na mallaka maka. Halak malak.
Na gode miki, Allah ya miki albarka. Amma fa wannan rance na karɓa ba kyauta ba. Don haka idan na samu zan dawo miki da abinki.
A'a, ni kyauta na baka. Ashe ban isa in maka kyauta da dukiyata ba? Ko matsayin da nake tunani ina da shi a gurinka har yanzu ba ni da shi ne?
Ha, ina aikin wuce haka. Allah ki yi haƙuri da duk abubuwan da na gaya miki. I'm just out of my control.
Shi kenan, ai ni zan ba da shaidar haka. Don ban taɓa ganinka irin haka ba, baka taɓa min irin haka ba. Yanzu abu ɗaya ne ya rage. Ka gaya mini abin da yake faruwa.
Zan gaya miki, mu je ɗaki.
Za ka gaya min?
Ƙwarai kuwa, ah, zan gaya miki mana, mu je kawai.
Shi kenan. Mai gidana kenan.
Amaryata ta kaina, uwar gidata ko?
Gaskiya yarinyar nan ba ta da mutunci matuƙa. Na lura da haka. Amma fa kai ma kana da laifi. Saboda ni baka taɓa gaya min cewa ka kwana a ɗakinta ba.
Ka yi haƙuri. Kaina ne ya yi matuƙar kullewa, na rasa mafita. Domin ban san lokacin da wannan bala'in ya zo na bazata ba.
Duk da haka fa kana da laifi. Saboda tun farko ma me dalilin da ya sa ka amince da ita?
Ni fa wannan abin da kake faɗa ba jin ka nake yi ba. Ban ma san ya faru ba domin ba na cikin hankalina. Ya zame min na kasa samun control sai yanda ta yi da ni.
To gaskiya idan ku haka ne, ni kaina kuma kan nawa ya fara kullewa.
Dan Allah dan Annabi kada ya ɗaure maka kai kamar ni. Ina roƙonka ka samar min mafita yadda za a yi na rabu da wannan alaƙaƙai ɗin.
Ahmad, in dai mafita kake nema, na ganin kawai mu kashe ta.
Kime?
Mu kashe ta kawai. Kashe ta kawai shine hanya mafi sauƙi da za mu yi maganin wannan matsalar. Domin idan tunaninka ka bata kuɗi, ba fa za ta rabu da kai ba, dawowa za ta sake yi. In ka ce ta nisance ka, ba za ta nisance ka ba. Idan kuma kana da wata hanya da tafi wannan, shikenan sai ka gaya mu. In kana so ta dawo maka ne ta kawo maka yarka, ka kawo ta cikin gidanka, kaga shikenan sai ta rusa maka gida gaba ɗaya.
Haka ne maganarka. Amma gaskiya lamarin kisa akwai nauyi. Ina ma dai ka nemi wani abin da ya fi wannan. Haƙƙin rai fa yana da nauyin gaske.
Kaga, ni ban ga laifi ba dan an kashe wani yarinya, domin kai ma ranka take nema. Menene aibu dan kai ka nemi nata ran? Idan tunaninka kada asirinka ya tonu ko hukuma ta shigo cikin sabgar, ni ina da yanda zan yi a kashe ta kuma ba tare da ka samu kanka a cikin wannan kes ɗin ba.
Gaskiya ba wani abu da nake tsoro illa kamun da Allah zai mu.
Ina da hanya. Za a iya kashe ta ba tare da hannunka ciki.
Ta yaya? Kuma wace irin